Tattaunawar keke da keke ta kusan awa guda aka yi a tsakanin jami'an tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta hukumomin Nijar a fadar shugaban ƙasa a albarkacin rangadin na Antonio Guterres, kafin daga bisani su yi wa manema labarai ƙarin bayani game da makasudin wannan ziyara.
La paix, la stabilité et la prospérité du Niger et de l'ensemble du Sahel représentent une
Ya ce zaman lafiya da kwanciyar hankali da samar da walwala a Nijar da baki ɗayan yankin Sahel wani abu ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ɗauka da muhimmanci. Kuma ina jinjina wa jami'an tsaronku saboda jajircewarsu a kulliyomin a yaƙi da ta'addanci da masu tsatsauran ra'ayin addini. Na yi fafutuka sosai don ganin an baiwa rundunar G5 Sahel damar shiga ƙarƙashin ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yadda zai zama wajibi a ɗauki ɗawainiyar kuɗaɗen da za ta yi amfani da su wajen gudanar da yaƙi da ƙungiyoyin ta'addancin da suka addabi yankin Sahel. Sai dai haƙata bata cimma ruwa ba.
Basé sur chapitre 7 de la Charte des Nations Unies.
Shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya bayyana girman matsalolin da aika-aikar 'yan ta'adda ta haddasa wa ƙasar.
Le terrorisme, il nous impose le défi de recruter davantage de soldats.
Ya ce ta'addanci ya tilasta mana lullunka yawan sabbin sojojin da muka saba ɗauka. Muna kuma ba su horon da ya zarce wanda muka saba ba su kafin zuwan wannan masifa. Haka muke ba su kayan aiki fiye da da. Abu ne da ke buƙatar maƙudan kuɗaɗe. Sannan mu a nan Sahel muna fama da illolin canjin yanayi, inda ake fuskantar fari akai-akai, kamar yadda ake ciki a yanzu haka cikin matsanancin halin ƙarancin abinci, yayin da kuɗaɗen sufurin jiragen ruwa suka yi hauhawar da ba a taɓa ganin irin ta ba sanadiyar annobar corona a can farko, kafin abin ya ƙazance sakamakon halin rikicin da ake ciki a Turai a yanzu haka. Tsadar takin zamani ta kai matsayin da a yau tana hana mana bacci. Babbar damuwarmu a yau shine ya za mu yi mu samar da wadatar takin zamani a damanar da ke tafe.
C'est un véritable cauchemar pour nous aujourd'hui.
A gobe Talata Antonio Guterres zai isa gundumar Walam, iyakar Nijar da Mali, don jin damoyin 'yan gudun hijira da bukatun al'ummomin da suka ba su mafaka.